Auzu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa na wannan gida, yau sanarwa ce na zo muku akan wasu littattafai da na rubuta da hannuna. Kamar yadda kuka sani, almajirinku Musa Alfalaki Almusawi, ina kawo muku sirrika da fa'idoji akan abin da shafi ilimin hisabi, asarar da sauransu. So alhamdulillah, ilimi ɗaya ne wanda bana koyar da shi a wannan gida, so kuma gashi na kawo littafi a kansa. Insha Allahu, idan kuna bibiya na, za ku ci gaba da samun abubuwan da suka shafi dukkan waɗannan littafai cikin ikon Allah subhanahu wataala. Insha Allah akwai lokacin da za mu fitar, za mu yi bayanin wa'innan littafai ɗaya bayan ɗaya, za mu rinka karatu a kansu. So amma dai yanzu alal haƙiƙa yana da kyau a ce kowa ya mallaki wannan littafi. Zan yi maka bayani kan littafai na guda biyu waɗanda na rubuta masu suna Miftahul Asrar da Ilmin Sirrul Kafi. Wayannan littafai da na rubuta su ne nan guda biyu, kuma na rubuta su cikin hikima a wanda suka ƙunshi sirrika da ilimi mai zurfi na gaske. A littafin Miftahul Asrar littafi ne da ya zama tamkar ma'ajin sirri, ma'ana Miftahul Asrar maɓallen sirri ko kuma maɓallen asirai. Na tattaro asirai daga fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam, kariya daga sharri, samun nasara, buɗe ƙofa ta arziki, lafiya, hulɗar aure, kasuwanci, siyasa, har ma da dabarun rayuwa da babu inda za ka same su a cikin sauƙi. Duka na kawo waɗannan, musamman abubuwan da suka shafi a karya sihiri da sauran abubuwa, duka akwai su a cikin wannan littafi mai suna Miftahul Asrar. Sai littafi na biyu shine Ilmin Sirrul Kafi. Shi kuma littafi ne da na rubuta shi domin mutum ya fahimci tafin hannunsa daga haihuwarka, ƙaddararka, irin baiwarka, matsalolin da zaka iya fuskanta a rayuwa, har da hanyoyin da zaka bi domin shawo kan waɗannan matsaloli. Saboda haka wannan littafi kai tsaye na Ilmin Sirrul Kafi yana magana ne akan ilimin tafin hannu baki ɗaya. Waɗannan littattafai guda biyu da na rubuta, na musu bincike mai yawa, kuma ba wai na musu bincike ba ne, na rubuta su ne domin kowa da kowa mai neman nasara, mai son kariya daga abubuwa marasa kyau, ko kuma mai son samun sauyi a rayuwa ya amfana. Na tattaro hikima da ilimai na malamai da bincike da ruhi da zurfin bincike da na yi domin rubuta waɗannan littattafai. Ba wai an rubuta su ba ne haka kawai ba tare da wani bincike ba. Na rubuta waɗannan littattafai cikin harshen Hausa, harshen da kowa zai iya fahimta, musamman Hausawa na duniya. Sannan na haɗa rubutu cikin hikima da ƙwarewa da nake da ita don su zama jagora ga duk wanda ya karanta. Dukkan wanda ya mallaki wannan littafi da wanda zai mallaka a gaba zai fahimci cewa an yi amfani da hikima sosai wajen rubuta wannan littafi, kuma insha Allahu zai fa'idantu kuma zai gode min sosai. Wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci, kowa yana da kyau a ce ya mallake shi. Dukkan wanda ya mallaki waɗannan littafai guda biyu, to ka sani ka mallaki sirrin rayuwa da dabarar yanke shawara. Wannan zai ƙara maka ma'ana daraja a cikin mutane da kuma ƙwarin gwiwa a ranka, musamman ga wanda suke 'yan uwa almajirai suna ba da taimako da sauransu, da kuma yanayi da ake sarra sauransu. Yana da kyau mutum ya mallaki Miftahul Asrar wanda ya tara sirrika kala-kala daban-daban daban. Sannan littafin Ilmin Sirri Kafi shi kuma zai dinga maka bayani ne akan rayuwar ɗan adam da yanayin ƙaddararsa da sauransu idan aka kalli karatun tafin hannunsa. Wannan su ne nan da sauransu. Ba ma son a bar kowa a bashi labari game da waɗannan littattafai. Littattafan nan idan ka mallake su na Miftahul Asrar da Ilmin Sirri Kafi, za ka kuma fara jin sauyi a cikin zuciyanka da rayuwanka baki ɗaya. Sannan zai yi maka jagoranci zuwa hangen nesa rayuwa cikin ɗan lokaci kaɗan. Matuƙar mutum ya mallaki wannan littafi, to zai sami dukkan abubuwan da yake nema ko yake ta buri a game da ilimin hisab da sauransu insha Allah. Wannan littattafai mutum zai iya samun su kai tsaye a soft copy ne nan, ma'ana waɗanda mutum zai iya karantawa a waya ko a kwamfuta. Ba a yi hard copy ɗinsu ba tukuna, ma'ana na takarda. Insha Allahu idan an kammala yin su na takarda za mu sanar domin kowa zai iya samun sa. Wannan littafi online ne za a iya siyan sa kuma kowa zai iya samun sa. Ma'ana ko a wace ƙasa kake za ka iya samun waɗannan littattafai kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba ko wani abu daban. Abin da za ka yi shine za ka duba description na wannan bidiyo, za ka danna link ɗin a ƙasan bidiyo, za ka gano link ɗin da zai nuna maka za ka je ka sayi littafin kai tsaye. In ka je za ka biya kuɗi, za ka ɗauko littafin ya je zama a cikin wayarka insha Allah. Wannan shine nan abin da za a yi. A duba description na wannan bidiyo, insha Allah za a ga link na siyan wannan littafi a kai tsaye da za a samu a je a siya. Allah ya mana jagora a dukkan lamuran mu. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Kuma dukan kuskuren da aka gani a cikin wannan littafai da kuma bayani na wannan bidiyo to daga ni ne. Sauran duka abubuwan da suke daidai to daga Allah ne. Wannan shine. Allah ya mana jagora a dukkan lamuran mu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp ta wannan namba 09169020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.